الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata, daren Laraba. Yau muna 29 ga watan Muharram, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1448, wanda ya daidai da 14 ga watan bakwai shekara ta 2026. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka kamar yadda muka saba na Ummina Aisha da ke layin Alhaji Bello Abdullahi, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da tsawon kwana, da ke nan cikin unguwar Dosa a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa da ke jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da darasi a cikin littafinmu mai albarka, Wa Ridwanun Minallahi Akbar, kuma yardan Allah ita ce fiye da komai, wanda wannan shine darasinmu na 10 a cikin littafin, wala'alla kuma shine khatman littafin ko kuma jajibarin kammala karatun littafin insha Allahu ta'ala. Za mu tashi ko muna cikin shafi na 27, bayan malam ya kawo mana hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ina ga zai fi kyautuwa mu koma shafi na 26 mu ɗauko shi daga annau'ul awwal, la'alla zai fi game mana karatun a yanda muke so. Haka ne ko? Mic ɗinku yana ƙara, kun cire ma wannan. Malai ce annau'ul awwal, nau'i na farko shine ar-ridha billahi, mutum ya zamto ya yadda da Allah. Wa yadullu alaihi hadithul Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu, wanda hujja akan wannan shine hadisin Abbas dan Abdul Muttalib, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare shi, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, ya ce lallai ya ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa zaqa ta'mal iman, ya ɗanɗane zaƙin imani don mutumin da radiya billahi rabban, ya yadda da Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin ubangijinsa, abin bautansa, wa bil Islami dina, sannan ya yadda da musulunci a matsayin addininsa, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama rasula, kuma ya yarda da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam jakada ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa qad tadammana hadha alhadith umuran arba'a, haƙiƙa wannan hadisi da muka karanta ya ƙunshi manyan al'amura guda huɗu. Na farko shine ar-ridha bi rububiyyatillahi, yarda da kadaituwan Allah da samar da halitta da juya al'amuran halittan yanda ya so. Warida bi uluhiyyatihi, sannan ya ƙunshi yarda da Allah a matsayin wanda ya cancanci a bauta masa shi shi kadai. Warida bi rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ƙunshi yarda da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wal inqiyadu lahu, da jawuwa zuwa ga duk abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ko ya koyar da shi ba tare da zaɓi ba ko karkata. Sannan sai na ƙarshe, warida bidinihi, mutum a cikin wannan hadisi ya nuni zuwa ga mutum ya yarda da addinin Allah, wa taslimu lahu, da kuma miƙa wuya ga addinin, ya zamto shine abin da ke jagorantar rayuwarsa. To bayan wannan da duk muka karanta a wancan mako muka yi bayani, shine malai ce qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama ya ce, man istama'at lahu hadhihi al-arba'a, duk mutumin da waɗannan al'amura guda huɗu suka tattaru a tare da shi, ai bi ma'ana suka zama ɗabi'ansa, fa huwa siddiqu haqqan, wannan shine mai gaskiyan imani, gaskiya ta gaske ba ta fatar baki ba.
Imaninsa imani ne mai kyau. Wa hiya sahlatun bid-da'wa wal lisan, cewa mutum ya yarda da Allah, ya yarda da musulunci, ya yarda da Allah, ya yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan sahlatun tana da daɗi bid-da'wa wurin ikirari, mutum ya faɗa, wal lisan ko ya furuci, mutum ya da'awan shi musulmi ne, ya ba zai yarda da Allah ba, ya ba zai yarda da kaza ba, zai saukin faɗi a baki. Wa hiya min as'abil umuri, amma tana daga cikin mafiya wahalan al'amura inda alhaqiqati wal imtihan, a lokacin da aka zo duba tabbacin da gaske ne abin da ka faɗa ɗin ka yarda, addinin musulunci na taka maka birki ko kana tsinka birkin ka kama gaban kanka. Wani lokacin mutum ma da ilimi amma zai take ilimin ya abin da ransa yake so. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, sai Allah ya ce mene a gaba? Wa adallahu Allahu ala ilmin. Kana gani mutum na gani ya sani amma ya shure. To wannan kaga bai cika gaskiyan mai yadda da addini ba, saboda ba zai yi Allah da manzansa ce kaza shi kuma ya ce ba haka ba. Ina fata mun gane. Kuma hatsarin da kenan cikin saba ma umarnin addini shine ba makawa sai fitina ta samu mutum a duniya ko azaba ranar alkiyama. Haka Allah ta'ala ya faɗa. Inda za a ce ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, ga inda ya ce kar a yi, mutum ya juya abin, ya je inda ya ce a'a, ya ƙi yin abin da ya yi, ba ya saba ma umarninsa kenan ba, to ya shiga fitina. Haka Allah ta'ala ya ce, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Duk wanda zai saba ma umarnin Allah da manzansa to ya sani ya zama cikin gargaɗi da tsoron cewa an tusibahum fitna, wata fitina za ta shafe shi. Malam Ibn Kathir ya ce shine sai mutum ya zama tantagaryen dan bid'a, sai a wayi gari ya rinka kallon wanda ke sunna ma shine ba daidai ba, ko mutum ya fada ma zunubi ya kasa tuba, ko ya shiga wata kamiya miya ta rayuwa da za ta halaka shi. Aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai raɗaɗi ta shafe shi ranar alkiyama. Ya Allah kai mana tsari. To shi ne malam ya ce wannan abu ne mai wahala a yayin da aka zo tabbatar da abin da ka faɗa haka ne, wal imtihan, ko idan mutum ya shiga jarabawa, ko idan mutum ya shiga jarabawa. Wani fa zai ƙoƙari ya nemi abu, ya dage, ya addu'a, ya komai, da ya samu kuma sai a fara ce mai to fa sai ka tashi tsaye yanzu, ka san ba za a barka ba. To ya kai suka barka ka samu? Sai mutum ya ƙare kawai sai koma gidan boka. Sai ga mutum yana tara za a yi mai addu'a, an ce ma sai an yi yanka addu'an ta fice, an kashe ka, an kar ka, an baro, an sa ka shirka malam. Eh, ƙwarai da gaske, duk wanda zai yanka don wani Allah ya shirka. Allah ta'ala ce kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ka ce ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko ya kai musulmi mumini mai karanta Qur'ani, inna salati, lallai sallata, wa nusuki, kun gani, da yanke-yanke na, yankan da zan zubar da jini, wa mahyaya, da rayuwata, wa mamati lillahi rabbil alamin, dukkaninsu ga Allah ne, ibada ne. To ina shirka ta fito wani maunin Allah yanka? Sai ce la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Yanda ake masa sallah shi kadai, haka ake masa yanka shi kadai a cikin abin da ya yarda. Ko dai ka yi aƙiƙa in an maka haihuwa ka yanka a rana na bakwai kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko kuma in ka je sallan aikin hajji kai hadaya idan aikin hajjin ka ya ƙunshi wannan, ko kuma in kana gida kai layya, ko kuma in kai aure kai walima, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗannan, aulim walau bi shatin, ko kuma ka yanka dan ka karrama baƙonka. Duk waɗannan yanka ne na Allah, ibada kai. Man kana mini billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, wannan ibada ce. To amma yanka wai dan za a yi ma addu'a, dan za ka yi takara, dan kasuwa, dan ki samu mijin aure, dan haihuwa, dan a samu lafiyar rashin lafiya, an ƙara shiga wani ciwon da ba fita ne. Shine al-imtihan. Allah kakka jarabe mu da abin da zai samu mai maka shirka. Allah kar ka jarabe mu abin da ba za mu iya ba. Wanda ka jarabe su ya Allah ka yaye musu. Malai ce wala siyama idza jaa ma yukhalifu hawan nafs. Ana gane gaskiyan yaddanka da waɗannan abubuwa guda huɗu ne, imaninka da Allah da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda da addini da sauransu. Idan aka samu wani abu ya zo wanda yake saba ma san ranka, wa muraduha, kuma ya saba ma abin da ranka ke nufi, min zalika, daga wannan abin da aka ce ka yi din.
Shari'a ta ce kar kai kaza, gashi ranka na so, za ka yi ko ba za ka yi ba? Shi yasa Allah ta'ala ya tattalin aljanna ga wanda suke saba Masar ransu su bi abin da Allah yake so. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, sai ce me? Fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ya saba Masar ransa daga abin da suke so Allah bai so, ya bi abin da Allah ke so, to aljanna ne matattara. Allah ka sa mu ciki. To shine ce idan aka samu abin da ke saba Masar rai, ta bayyana na annar rida kana lisanuhu bihi natiqan, a nan sai bayyana da wannan batun yardan Allah da ya kasance a harshen sa yana furuci da ita, shin daidai ne ko ba haka ba? Fa huwa ala lisanihi la ala halihi. Dan haka dai ana gane yardan mutum da Allah ne na gaske a cikin aikinsa, ba a furucinsa na baki ba. In iddi'ai ne, fafaroma ma sai ya faɗi kalmar shahada ya ce shi ma musulmi ne, ko ba haka ba ne? Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ma hadisi ya ce da a ce duk wanda ya iddi'ai ya yi kirarin wani abu za a ɗauka a bashi, ai da duniyar ma bata zauna lafiya ba. Amma da jarabawa ake gane gaskiya da ƙarya. Allah kar ka jarabe mu da abin da ba za mu iya ba. Malai ya ce farrida bi uluhiyyatihi, gaba ta gaba dangane da abin da ya shafi yarda da cancantan Allah da bauta shi kadai. Wannan gaban ya tazammanu rida bi muhabbatihi wahdahu, yana kunsan yarda da abin da kake so shine Allah shi shi kadai, wa khawfihi, kuma cewan ka yarda da Allah abin bautanka, to shi kadai kake tsoro. Ko fa khafuni wala menene ana fakhshawni, ko ku ji tsoro na. Wa raja'ihi, kuma ya ƙunshi kyakkyawan fatanka na rahamarsa, kana sane da cewa da yarda in ka bi shi alƙiyama, in Allah da aljanna zaka shiga. Wal inabatu ilaihi, da komawa kullun ranka ta rinka komawa zuwa ga Allah, tana binciken ya alakanta da Allah, tana sha'awan a ce yau tana kusa da Allah. Allah ka azurta mu da irin wannan rai. Wattabattulu ilaihi, sannan aikace a ga ka yanke ma komai ka koma ga Allah, ko ka koma zuwa ga Allah, al'amuranka su zamto Allah ke lissafa maka, ba ranka ba, ba jama'a ba, ba duniya ba. Wanda zabi quwal irada, da kuma jawuwa zuwa ga ƙarfin abin da Allah yake nufi. Da Allah ya ce kaza yake nufi, kawai ka ji kai nan kake. In ma wani ba zai zo ba, sai dai ya tsaya inda yake, amma kai ka tafi, ka nufaci Allah nan inda Allah ke nufi nan kake nufi. Yanda aka ce ma Annabi Ibrahim alaihi salam, kwantar da ɗanka ka yanka, tsammaninka inda ya shawara da san ran shi zai yanka, zai nufi ya ce yanka ɗan nan? Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Amma da ya nufi inda Allah ya ce ba, mai biyo baya? Wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka canza mai da abin yanka mafi girma. Jarabawa ce dama. Idan ba a ce muminai su yi an ga sun yi ba, fasikai da mujrimai da kafirai ka a yi a ga sun ƙi ba, to gobe da menene certificate ɗin wanda ya ci jarabawan da wanda bai ci ba? Ai ba bambanci kenan, sai zama kowa wurin zamansa ɗaya. Amma idan Allah ya ce hatta menene wala nabluwannakum, ko menene ta suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa nablakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, ko wa naqsin min al-amwal, wannan ta suratul Baqara ce, ta suratul Muhammad nake so. Atana alamul mujahidin minkum was-sabirin, har sai mun san masu ƙoƙari da wanda suke masu asalin wato haƙuri. To sai malai ce wa hubbi kulli ha ilaihi, sannan kuma soyayyanka ya zamto gaba ɗaya zuwa ga Allah. Fi'ilin radi bi mahbubihi kullar rida, irin aikin da mai neman mai yarda da Allah za a ga yana yi ga abin da yake so shine Allah dukkan yarda. Yanda baka so ka ga fushin mahaifinka, ko baka so ka ga fushin budurwarka nan da ka mutum mata, wadda za ta sa ka a fly mode ta blocking ɗinka, ka canza layi kai test kana roƙo. Wani ba haka yake, ban sani ba ko har yanzu ana irin wannan zamanin ko an wuce. Na ma ku gama munafurcin ku ne, duk na sani. To abin da dai kake tsananin sannan kake ga duk abin da kake so baka san fushin shi, haka ne ko ba haka ba ne? To ba wanda ya fi cancanta ka guji fushinsa kaman Allah. Saboda wallahi, saboda inna batsha rabbika, malam baka ƙarfin Fir'auna ba ya kare, baka ga alfaharin Hamana da dukiyarsa ba yau ina yake? Ba su ba kayansu ba labarinsu. Da Allah ya jijjiga duniyan ya tarwatsa su, sai ya makansa kirari ya ce fa hal tara lahum min baqiya. Kaga sauran wani dan banza a tsoron ƙasa, ka gani? To.
To shi yasa ma duk masu zaluntar mu mun ban su da ubangijin da ya halaka Adawa da Samudawa. Allah kai musu yanda kaga dama. Ai wa'azi ana ta musu shi, ya rage nasu. Wa dhalika yatadammanu ibadatahu, wannan soyayyan ko yana kunsan bautan Allah wal ikhlas lahu, da tsantsanta aiki da tsarkake shi domin Allah. War rida bi rububiyyati, haka nan yarda da rububiyyan Allah yatadammanu rida bi tadbirihi, yana kunsan ka yarda da jujjuya al'amuran da Allah yake yi na bayi li abdihi gabawansa. Wa yatadammanu ifraduhu bitawakkul alayhi, sannan ya ƙunshi ka kadaita Allah da dogaro a gare shi, fatawakkal alal hayy alladhi la yamut. Wal isti'anatu bihi, kuma ya ƙunshi ka rinka neman taimako wurin Allah. Wa thiqatu bihi, da kuma sakankancewa game da yarda da Allah, jin cewa in ya amshe ka ka tafi ka samu. Wal itimadu alaihi, kuma kullun ya zamto duk abin da zaka yi gare shi kake dogaro. Wa an yakuna radiyan bi kulli ma yaf'alu bihi, sannan ka zamto mai yarda da duk abin da Allah ya aikata da kai, mai daɗi ko mara daɗi. Wa an tu'mina bil qadri khairihi kenan wa sharrihi. Fal awwal, idan mun fahimci na farko wanda shine ar-rida bil uluhiyya, yatadammanu ridahu bima yu'maru bihi, ya ƙunshi kai ka bi ka yarda da duk abin da Allah ya umarni da shi. Wasani, in mun fahimci na biyun nan ar-rida bi rububiyyatihi kenan, yatadammanu ridahu, ya ƙunshi ka yarda da Allah bima yuqaddiru alaihi, da abin da yake kaddara ma mutum a rayuwa. Malacha al'amru wa amma rida bi nabihi rasulan, gaba ta kusa da ƙarshe, yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da jakadancinsa a matsayinsa na manzo, wannan fa yatadammanu kamalal inqiyad lahu. Wallahi yan uwa, ya ƙunshi cikan jawuwa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce wa ma atakumur rasulu ha fa khudhu, duk abin da ya zo da shi ku riƙa, kar ku saki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya ƙara nannaga mana bayani dan kan jirgin aljanna ya tashi baka ciki. Yace eh wallahi, ya ce addu alaiha bin nawajid, ka riƙe sunnan nan tamau da haƙoranka. Ka kusa abin da mutum ya ciza sai rai ya fita yake saki. Shine Allah ya buga stamp ya ce wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ka tsaya gyam akan bauta, kar ka sauka har sai mutuwa ta zo. Shikenan an gama, kai ka gama naka, ka jira mu kuma ka ga yadda muke rahama malam. Wallahi wat taslim, Allah ka sa mu dace. Wat taslimul mutlaq ilaihi, da miƙa wuya na kai tsaye ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani kucaki da ko sallah baya wai zo ce maka wai technology ya zo yanzu an samu advancement, an zo 21st century. Ah, wani advancement za ku iya kawo abin da ya kai wahayi ne? Kun fahimci magana? Ba ku taɓa zuwa da abin da ya kai wahayi ba. Ai an gama technology tunda aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai an ƙare ai. Ku da kuke kirkire kirkire da kanku ku zo ku ce kun yi update. Kai ka taɓa gana an yi updating ɗin Qur'ani tunda aka gama wahayi? To ƙauyanci ne kana musulmi wani ya ce maka wai zai nuna maka wayewa. Wace wayewa ta kai abin da kake riƙe da shi? Sayyidina Abubakar radiyallahu an, lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi tafiyar dare da shi zuwa subhanallazi asra bi abdihi, mun san wannan a suratul Isra. Aka kai shi Baitul Maqdis, aka ɗauke shi zuwa sama, aka karɓo sallah, duk mun karanta. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zai wannan bayanin, munafukai da kafirai suka ce mun samu hanyar da za mu sa mu sayyidina Abubakar shakka a imaninsa. Ya za ya zo ya ce mana ba jirgin sama ba komai, ba su ma san za a yi jirgi ba lokacin. Kaga mu ya kamata mu fi su imani da ya je din, tunda mu yanzu gashi mun ga jirgi na tashi, lokacin su in banda tsuntsu ba abin da suka sani yana tashi sama. Haka ne ko ba haka ba? Amma da suka shiga abin da imani sai Allah ce radiyallahu anhu, ya zauna cas kuma na karɓa imani. Sun huta. In wanda bai amshi Allah ba wallahi sai ya wahala. Na rantse muku da Allah, in kana neman tsira daga wahala to kai riko da addinin Allah, kai kam ka sha. Amma in ka ɗauki wani wannan duk kame kamen da za ka yi wallahi sai an dawo cikin wahala. Kar ka raba ɗaya biyu. Da aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, suka samu sayyidina Abubakar suka ce ka ji abin da mutumin naka yake cewa, ka ji marasa albarka, ba ma za su faɗi sunan ba balle su mai salati. Suka ce ka ji ya ce me ya ce? Suka ce ya face an kai shi Masjidil Aqsa a daren nan fa, kamar mutum ne ce ya tafi Tunisia, ya tafi Malaysia, awon shi 7 ko 17 a jirgi, rusa wuta kawai ake gudu. Kaga jirgi na tafiya 500 km per hour, amma yi awanni a sama yana gudu.
Ya ce an kai shi, an kai shi sama. Ya ce awa qala zalik, anya kun tabbata shi ya faɗa? Suka ce, suka yi irin rantsuwarsu, suka ce ya faɗa. Ya ce to wallahi na yarda tun kan in je inda yake. Ya ce menene dalilin da ya sa na kawo muku? Ya ce na yarda da shi akan maganan wahayi, don me ba zan yarda an kai an yawo da shi a ƙasa ba? To kai yanzu sai ka zo wai ka haddace Qur'ani, yana cewa ka san ustazai ba su waye ba. Ka ji daƙiƙi balidi gabe sakarai marashi albarka. Ustazai tun yaushe suka waye? Mutum da ke da Qur'ani, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Shi yasa kaskanci ne mu walakanta mu kake. Allah ya baka Qur'ani, ka kalli wani mai duniya wa yafi ka matsayi. Ka cuce mu, ba mu yafe ba sai ka tuba. Jama'a kun gane? Ku riƙe sunnan nan da da'awan nan, ita ce tsira. Wallahi duk wanda Allah ke son shi da alkhairi, addini zai bashi, ba tarin duniya ba. Man yuridillahu bihi khairan, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yufaqihu fi din. Addini za a baka. Da haka ka shiga ayi addini da kai dumu-dumu, to sai kaga ka zo al-inqiyadu lahu, ka iya miƙa wuya ga duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Abu Hurairah radiyallahu anhu hadisi ya kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuda ya fada cikin abin shan ɗayan ku, in zai iya ya danna shi ciki ya cire ya yar, fuffuken shi ɗaya magani ne, ɗaya kuma yana maganin cutar da ke ɗayan fuffuken. ‘Yan Shi'a suka yi ta zagi, ai makwaɗaici ne shi yasa ya kawo wannan, ya za a kawo hadi, ya za a ce kuda kaza. Sai ga arnan duniyan da kake so su yarda da kai sun ce wai wani wai bincike ya binciko. Kun makara shekara 1,100 da wallahi mun wuce wurin, mun wuce wurin tuni. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Jama'a, allamahu shadidul quwa. Ku so Annabi sallallahu alaihi wasallam so na gaske, ba mis. Ku take totar, kar ku daga sai an ce inna hadha kana lakum jazaa wa kana sa'yukum mashkura. Ranan hutu ya zo, sai aljanna malam. Allah ka sa muna da rabo. Malai ce to a miƙa wuya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ai bid'a, kar ai shirka, kar ai zunubai, ai ta haƙuri. Bi haythu yakunu aula bihi min nafsihi, ta yanda za a waye gari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance aula bihi, shine fiye ya fi cancanta a gare ka, min nafsihi, fiye da numfashin da ke cikin jikinka. Sayyidina Umar radiyallahu an, ka san waye Umar? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in she ɗaya biyo hanya Umar ya biyo, sai dai ya dare ya matsa. Amma ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ina son ka fiye da yadda nake son iyayena. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi hatta al'ana ya Umar, ya Umar, maganan dai tafiyar dai da saura har yanzu, an kai amma ba an tafi amma ba isa ba. Ya ce ina son ka fiye da ‘ya'yana da kaza. Ya ce har yanzu Umar. Ya ce ya yi shiru. Ya ce to me zai faɗi? Ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son ka fiye da ran da ke cikin jikina. Ya ce da shi al'ana ya Umar. To yanzu ka zo inda Allah ke so a zo. Ku je Suratul Ahzab za ku ga gaskiyan magana. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Allah ta'ala ce duk mumini in dai muminin gaske ne, to ya gummace rasa ransa a bisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cutu ko da'awarsa ko addinin sa ya lalace. Haka Khubayb bin Adi ya gaya makafuran da suka kama shi za su kashe shi. Abu Sufyan ko wani ya zo ya ce da shi kun ɗaure shi kuna musguna mai, ya ce wallahi duk abin da kuke ma Khubayb ba kuna mitin za ku kashe shi komai yana ji ba? Ya ce wallahi ya fi so ya mutu fiye da a ce kun cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce a hakan? Ya ce ina tabbatar muku. Suka ce a haka? Ya ce ku je ku gwada. Suka je suka ce da shi ya Khubayb, yana ɗaure fa ana gab da za a tsire shi. Suka ce za ka so a ce annabin Allah ne muka kama haka a hannunmu yadda muka ɗore ka? Sai suka ga jikinsa yana kyarma, ya sha ɗori. Ya juyo ya ce da su ina rantsuwa da Ubangijin da ya busa mun numfashi, da aka mun labarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka kaya a Madina, wallahi gara ku daddatsa nama na a wurin nan. Fala ya talaqqal huda illa min mawaqi kalimatihi. Ta haka ka kasance baka karɓan duk wata shari'a sai abin da ya zo ta fararrun kalmominsa. Ya ce kaza halal ne, halal ne a wurinmu, ko ya saba ma al'adan garinku ita ce halal mala. Za a yi mun dariya, dama duk mumin yana mai dariya a duniya, baka karanta ba?
Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun. In dai imaninka na gaske ne, dan duniya sai ya ce baka gane ba, amma sayalamuna gadan manil kadhabul ashir. In an haɗu gobe zai gane shi ya sauka shoulder, kai ke tafiya asalin Dunlop ɗin. Wala yuhakkimu alaihi ghayrahu, kuma mutum ya wayi gari ya ƙunshi kar a same ka kana hukunta wani akan hukunci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ya kawo hukunci ya ce abu kaza ya saba ma sunna, ka ce a duba maslaha. Maslaha kenan abu hadisi. Maslahan kenan abu hadisi. Baka ga Handak ba, su Salman al-Farisi, su Huzaifah bin Yaman, da ake tona rami da za a yi wannan wanda Allah ya saukar da ayan ghulibatir Rum, da suka zo haƙa ramin da aka sa su, suka tarar da dutse, suka ce, wasu suka ce tunda an gaya mana faɗi da zurfin da ake so mu kauce mu dutsen mu ci gaba da aiki. Wasu suka ce a'a, wallahi sai dai shi ya ba da umarnin a kauce, amma in ba haka ba ko mu ko dutsen nan, in kasawa muka yi uzuri ya ci mana mun kasa. Aka yi saɓani tsakanin ma'aikata, ka ce to ai a tafi Annabi sallallahu alaihi wasallam mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a jira shi yana zuwa. Yana zuwa ya kabbara ya saru dutsen, suka ga haske ya tashi sama. Ya kabbara ce gulibatir Rum. Me hikiman? Ba su kauce ma dutsen nan ba sai da shi da kanshi ya zo ya ce ga yanda za a yi. To shine kakkasa hukuncin wani a gaba da hukuncinsa. Wala yarda bi hukmi ghairihi albatta, da dai kuma kakka yadda da hukuncin wani ya saba mana shi kuma ka karɓa, kar kai wannan. La shay'in min asma'ir rabbi, kakka amshi wani abu daga cikin sunayen Ubangiji, wa sifati, da siffofinsa, wa af'alihi, da abin da ya shafi aikace aikacen Allah, ka ce Allah yana kaza, sunansa kaza ne, kar kai haka sai daga abin da ka ji daga gare shi. Wala fi shay'in min azwaqi haqa'iqil iman, haka nan kar ka amshi wani daga abubuwan da suke samar da ɗanɗano na haƙiƙanin imani, wa muqamatihi, da matsayinsa ko matakan imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waye musulmi, waye mumini, wane ne muhsini. Ka amshe su a yanda shi ya tsara abun, bayan da tunaninka ya baka ba. A ce kai ta zikiri sai an ce maka mahaukaci. Zikirin da ke sa natsuwa, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, a ce sai ka zama hauka, har sai ka ce kowa Allah ne. A nuna katako a ce waye wannan, a ce Allah, shi ma Allah. Mutum ya nuna kanshi ya ce shi ma ya zama Allah. Ko ka ce Allah na ko ina, har da banɗaki da shadda da bolan unguwarku. Allah na ko ina da iliminsa, wasi'a kulla shay'in ilma. Amma ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Allah ya daidaita ka al'arshi, iliminsa yana ko ina, ya san komai, kai har abin da ke ranku ya sani, alimun bi dhati sudur. Abin da bai faru ba, inda zai faru ya san yadda zai faru da yadda wurin da zai faru. Wannan duk Allah ne. Wala shay'in min ahkami zahiri min ahkamin zahirihi wa batinihi. Haka nan kakka amshi wani abu face sai wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na hukunce hukunce na sarari ko na ɓoye. Wala yarda fi dhalika bi hukmi ghairihi, kuma a cikin wannan yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙunshi kakka yadda da hukuncin kowa wanda ba shi ba. Wala yarda illa bi hukmihi, kar ka yadda da komai sai hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga daga cikin yadda da hukunce hukuncensa ne muka yadda da Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Ali radiyallahu anil jami, ko dan ya ce mene? Alaikum bi sunnati, ku yi riko da shari'a na, wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di, ya ce me? Addu alaiha bin nawajidi. Ku yi riko da sunnan su, inda kuka ga sun biyo waɗannan Allah ya da su, ku biyo su, su ma za su kai ku inda za ku tsira. Fa in ajaza anhu, idan har ya kasance mutum ya gaza akan haka, kana tahkimuhu ghayrahu min babi gada'il mutarri, to ya kasance hukunci da za ka yi da wani abin da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, ba zai kasance ba face min babi gada'il mutarri, face cin abincin da wanda ke cikin matsatsi zai yi, idan lam yajid ma yuqituhu, idan bai samu abin da zai iya ci ya rayu ba, illa min almaitati, sai idan jini mushe ne, waddam, ko kuma jini. Abin da yake nufi, ba an halarta mana idan mutum zai mutu ya ga mushe ya ci ba? To a lokacin da ba za ka iya tsayar da shari'ar musulunci 100% ba, ka ji a ranka wannan hukuncin da ake wanda ba na musulunci ba, ba shine tabbataccen hukunci ba. A rashin uwa ce aka yi uwar ɗaki, ba wai don yarda da wannan ba, shine abin da yake nufi. Kaga shine uzurin da muke ciki. Wa ahsanu ahwalihi, mafi kyawun yanayin halin da mutum ke ciki kuwa shine an yakuna min babi turab, idan har za ka yi hukunci da wani abin da ba shari'a kai tsaye ba, Kama a ce an ɗaura maka demokuraɗiyya da constitution ta ce kaza, an ce kaza, in za ka mallaki fili za ka yi kaza, ko hukunci kaza da ya shigo a ɓangaren lafiya wanda kuka ce ba za ku amsa ba, ba za ku iya samun access to waɗannan al'amuran na lafiya ba. Sai ya zamto kamar hukuncin ƙasa ne, alladhi innama ya tatammamu, haka ne ko ya tayammamu bihi, wanda ake yin taimama da shi inda al'ajizi, a lokacin da ko da ga ruwa ba zai yi kai amfani da ruwan ba. Mutumin da bai da lafiya, likita ya ce kar a yadda ruwa ya taɓa hannun nan har sai nan da kwana 4 ya zo mun sake dubawa. Ko ga ruwa ba za ka ce mai sa ruwa ba, sai dai ka ce taimama. To shine inda al'ajiz an istimalil ma, a lokacin da mutum ya kasa amfani, ba zai yi amfani da ruwa ba, shine a matsayin asalin abin da ya shafi ko rashin lafiya ko kuma ka nemi ruwan baka samu ba, ka ganzu ka gaza, sai kai amfani da ƙasa a tahur wanda yake mai tsarki. Mala ya ce wa amman rida bi dinihi, amma kun ga abin da ya shafi yarda da addinin Allah shine na hudun ko? Yace fa ila qala, idan mutum ya tashi magana, au hakama, ko ya tashi yin hukunci, au amara, ko zai umarni da wani abu, au naha, ko ya hana wani abu, idan Allah ya ce magana a shari'a ta ce kaza za a yi, ko ta hukunta kaza, ko ta yi umarni da wani abu, ko ta hana wani abu, ba Allah ya ce za mu yi magana mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya. Au fa idza qala, in mutum ya tashi magana, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, in za ku yi magana ku yi magana wadda take madaidaiciya, gaskiya da kaza da kaza da sauransu. Kun ga wannan in mutum ya tashi magana kenan. Au hakama, ko in ya tashi hukunci, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Kaga wannan dalili ne. Au amara, ko shari'a ta umarni, wa aqimis sala, kuma ku tsayi da sallah, wannan umarni ne. Au naha, ko ta hani, wala taqrabul fawahisha, kar ku kusanci alfasha, duk wani abu da zai kai ga zina ko ya kusanci zina kar ku kusanta. Kaga wannan hani ne. To in shari'a ta jero ta magana ko ta hukunci ko ta umarni ko ta hani, in dai kai musulmin ƙwarai ne, radiya kullar rida, mutum zai yadda yadda 100%, ba wai wani fisanta ce rage wani ba. Walam yabqa fi qalbihi harajun, kuma ba abin da zai saura a zuciyarsa na jin yana jin kunci shari'a ta takura mishi. Wani ya Kaduna, kawai Kaduna, Kaduna yake cewa Kaduna duk kun mai da gari ƙauye. Da me ya faru? Duk kun sa mata sun rufe jiki, gari irin Kaduna. To aljanna za su ba jahannama ba, sai kai haƙuri. Ko ba haka ba? Matan Kaduna kam alhamdulillah suna karɓan da'awa wallahi. Wallahi je ka jami'a ka gani, kasu dai jami'a ce ko? Amma je ka ga yara malam decent, alhamdulillah. Matan Kaduna Allah ya muku albarka. Ku riƙe addinin nan gwangwan, ko wasu sun lalace kar ku lalace. Wani ne fa ke gaya mana me zai zo ya a Kaduna. Duk mun sa mata, duk an rufe mata. To amma dai ni fa na bashi amsa daidai da shi, nace ka sako jatumarka ta buɗe jiki, za mu ce su ma su buɗe. Ka zo gadar kawo ka ce ta tuɓe zuwa Central Market, in ta iya yi su ma za mu ce su tuɓe. Ai wannan walakanci ne, na ce ka iya masunna, walakanci ne ka iya ma hadisi. Ai mu kana taɓa hadisi sara ka biyu za mu ba mu da kes. Ko uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da kai ka taɓa sunna datse ka zami, and so what? Ba mu da kes da kai. In kana so mu jona kawai ka bi sunna shikenan. Amma ne za ka yi ma annabi izgilanci, to me amfanin rayuwar mu kuma? Me amfaninta Ahmad? Ba ta da amfani, ba ta da amfani. Ya Allah kakka sa mu rayu lokacin da ake taɓa sunna ba za mu iya ba ta kariya ba don tsarkin sunayenka. To ya ce walam yaqa fi qalbihi harajun min hukmihi, har ka wayi gari dan uwa musulmi ba wani kunci a cikin ranka na abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunci akai, wa sallama lahu tasliman, kuma a same ka cikin wanda suka miƙa wuya miƙa 100%, walau kana mukhalifan li muradi nafsihi, ko da ko wannan abin da shari'a ta ce ayi ya saba ma abin da ranka ke so, au hawahu, ko abin da a muradu nafsihi, abin da ranka ke nufi ko take so, au qawlu muqallidihi, ko kuma ta saba maganan wani wanda kake koyi da shi. Ko mu muka faɗa ma ka ji bata hau sunna ba, ka bar mu da maganan mu, je ka ɗauki ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba shikenan ba? Kila rashin ilimi ya sa muka faɗa, kila zamiya ne, kila tuntuɓe ne. In ka gane ga inda na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, aje na kowa, je ka ɗauki wancan, shine tsira. Ka ɗauki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa shaykhihi, ko abin da ya saba ma malaminka. Malami ana son shi, ana ƙaunan shi, saboda ƙaunan malami ƙaunan addini ne.
Amma malami ba masumi ba ne, malami zai iya kuskure, malami zai ɗan adam ne kamar kowa. Kuma ka ga ainan da ya ce ko ya saba ma malaminka, ashe abin da ke asali shine ka ƙaunace shi, ka riƙe shi, ka so shi, ka rayu tare da shi, saboda shi yana haska ma zuwa ga alkhairi ne. To amma lokacin da aka samu ko tuntuɓen harshe ko kuskure ya sa ya saba ma sunna, to sai kai haƙuri ka ɗauki na sunna, ka roƙa ma malamin ka gafara, saboda kana ƙaunar abinka. Eh, wa ta'ifatihi, ko jama'arsa ko ƙungiyarsa, ko ƙungiyarka ce da kake ƙauna kake so yau ta saba, waɗancan waɗanda kuma ba su ne kake tare da su ba suka yi daidai, sai ka ce a nan muna can saboda su suka bi sunna. Eh, tamun kuma an kira mitin muna tafe, za mu zo, za mu ba da komai, kuma za mu tsaya a yi da mu, za mu tsaya kan jiki kan ƙarfi. Amma can inda ta tabbata gaskiya ne, don muna rikici da su ko sun zage mu, inda ita ce gaskiyan, za mu ɗauki hadisin sadaka ka huwa ka zo, sun faɗi gaskiya duk da su ɗin makaryata ne, muna tare da su. Ba a goyon bayan ɓarna a ko'ina take, ba a goyon bayan kuskure a ko'ina take. Kuma wannan su ne fila, su ne turaku, su ne rukunai na zaman lafiyan al'umma. Inda za a karɓi gaskiya a duk inda take, to duniya za ta yi daɗi, haɗin kan jama'a zai wanzu. Ko da saɓanin za ka ga dai ba mai cutar wadda irin darajar ilimi zai fito. In ko aka yadda ilimi ya jagoranci, to wallahi za a cimma nasara. Amma rikici da zage-zage yaushe suka taɓa faruwa aka ci nasara? Allah ji kan Malam Abubakar Mahmud Gumi da rahama, ya ce dan sun zage ni kakku yi zagi, kakku zage su dan sun zage ni. Aka suka ce yana mana zafi, Allah gafata mala, a zage ka gaban mu ba ma iya jurewa. Ya ce shin to ai matsalan ita ce, idan sun kai zagi kun kai zagi, yaushe an ka gane mai gaskiya? Ka ji gaskiyar magana. Sun ɗuɗɗu, amin ya rab, sun ɗuɗɗura ashar, ka zo ka ce haddasana haddasana, karatun hadisi da aiki da shi shine zama lahiya ga musulmi. Sun gama ɗura ashar, ka ce karatun hadisi, to annabin za ku zaga kuma? Ya ce a karanta hadisi, ya za ka yi? Sai dai ka yi haƙuri. To aka zo sai ya ce su, sai ba da wata hujjan da a yau muwa muna buƙatanta. Ya ce wasu cikinsu tsammani suke kan ɓata nake, wasu su tsammani suke ba daidai nake ba. In har haka ne, su taho su bayyana gaskiya, ni ina ja da baya na gyara. Ya ce na ja da baya na gyara kuskure na ba shi mun wahala. To ka ji gaban da mu yau hatsa kulkulin ɗalibin ilimi bai da ita. Wai ka gane kai kuskure, ka zo ka ce jama'a wurin nan ban gane ba, ko ya bayyana mun kuskure ne, wai wannan sai ka ga wani matsala ne. Wani fa aka yi taɓa kuskure a social media, aka yi nasiha ya gane, kawai zai gaya mutane kuskure, shi ba mala'ika ba ne, alkhairin shi yarin jayi sharrin shi. Kuma da haka mai hankali zai san kasan ya kamata. Amma da ya zo ya yi, sai wani ya kira shi, wai ya za ka yi mana haka? Ai sai a ɗauka bukar hannunmu bai nusa ba a karatu. A to ai ko bai nusan ba, tunda ba ku da hankalin gane abin da zai amfane ku da wanda zai cutar da ku. Ai shi ilimi amfanin shi ka gane amfani da cuta. Ba wani matsala. Dan adam mai rauni ne, dan adam ajizi ne, dan adam mai rauni ne, adam ajizi ne. Ko kai kake karantar da mutane. Malai ce wa rida billahi fardun iftaradahu Allahu azza wa jalla ala kulli muslimin. Yarda da Allah wani wajibi ne da Allah ya farlanta akan duk wani musulmi inda ya yarda shi musulmi ne. Fala Islama wala imana illa bihi. Ba yanda za a yi mutum ya zama cikakken musulmi tantagaryen mai imani sai in yana mai yarda da Allah. Wa huwa an yarda bihi subhanahu wa ta'ala rabban. Abin nufi ko shine ka yarda da Allah a matsayin Ubangijinka, khaliqan, wanda ya samar da kai daga rashi, mudabbiran, yake juya al'amuran ka, ya raine ka, ya baka lafiya, ya baka arziki, ya kashe ka gobe ya raya ka, kuma insha Allah ya saka aljanna. Wa yarda bihi ma'budan, kuma ka yarda da shi a matsayin abun bauta, shi ke halastawa, shi ke haramtawa. Bi haqqin, shine abun bauta bisa cancanta, ko an bauta ma wani bai cancanta ba. La ma'buda bi haqqin siwahu, domin babu abun bauta bisa cancanta face Allah. Fa iyyahu yaqsidu, Allah ne kaɗai ake nufata da bauta. Wa ilaihi yalja'u, in bala'i ya bala'i wurin shi ake fakewa. Walahu yasrifu anwa al-ibadati, kuma gare shi ake juya duk wani nau'in ibada da ake, shi kaɗai ake bauta ma. Wala yaj'alu ma'ahu sharikan wala nidda, kuma ba a sanya mishi abokin tarayya ballantana ai masa kishiya. Wala yatimmu hadha ridha billahi, wannan yarda da Allah baya cika zamzam 100% illa bir rida bi dinihi, Har sai ka yadda da tsarin addinin da ya ce a haka za a bi shi ba tare da ka sa san ranka ba. Warida bi nabihi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yarda da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Walihadha, wannan ne ma ya sanya jumi'at fi hadha alhadith, aka tattara a cikin wannan hadithi da muka karanta. Wa hadha an-naw'u min ar-rida, da irin nau'in waɗannan yarda da aka yi magana wanda muka gansu, muta'alliquhu bi asma'illahi, dukkaninsu an rataya su da sunayen Allah, wa sifatihi, da siffofinsa. Mala ya ce wan nau'u Thani, sai nau'i na biyu na ƙarshe, huwa rida anillahi, shine mutum ya yarda da Allah ɗin shi kansa, bima yaf'alu bihi al-abd, da abin da Allah yake aikatawa da bawa. Ka yadda da duk abin, yanzu ka gama yadda da shi, yanzu duk abin da ya aikata da kai ka yadda kawai haka ya so yayi. Wa yutihi iyahu, haka nan ka yadda da duk abin da Allah ya baka, duk abin da ya zo maka sani daga Allah ne. Na wa yutihi iyaha, a wa yutihi iyaha, me nace? Kana jin bacci? Ki nace? To lallai, to kafi ni gaskiya, Allah ya fiye mu. Wa yutihi iyaha, kuma Allah ya bashi wannan, ya bashi wannan, ya bashi wannan abin da Allah ke ba da mutum abin da ya so ya bashi. Allah ka ba mu alkhairin duniya da lahira. Wa hadha muta'alliquhu thawabullahi, wannan shine abin da yake rataye da sakamakon Allah. Ka yadda Allah shi ke ba da sakamako. Wa ajruhu, kuma Allah ke ba da lada. Sallanka da kake yi da azuminka ba zai tafi a matsayin yunwa da wahala ba, duk Allah zai zo maka da ladan su, zaka gani insha Allah. Wa ata menene? Wa ata'uhu, ko da kyautan da Allah yake yi, wanda ma baka daga hannu kai addu'a ba ko baka yi wata bauta ba, sai Allah ya baka. Kamar lafiya, wace bauta kai aka baka lafiya? Haka na kai ma kyautarta. Wa mannuhu, da irin kyautarsa wanda ba a iya biya, kamar haihuwa da sauransu. Wa aunuhu, da taimako na Allah. Sai mala ya ce fal awwal huwa ridha billahi. In kun fahimci karatun baya gaba ɗaya na nau'i na farko, magana ake game da yardan Allah aslun, wannan shine tushe. Ana so duk yanda za a yi kai ƙoƙari Allah ya da kai. Wasani, wannan nau'i na biyun kuwa, huwa rida anillahi, shine ka yadda da duk abin da ya gangaro ya zo daga wurin Allah. Shi kuma wannan far'un anhu, reshe ne na yadda da Allah. Ba za ka iya yadda da abin da ya zo daga wurin Allah ba sai ka yadda shi ɗin ne abin yarda. Al'awwal fardun bittifaqi ahlul ilm, malamai dukkan sun taru akan na farko ka yarda da Allah ɗin nan wajibi ne, baka da zaɓi. Wathani wa in kana min ajallil umuri, na biyu yadda da duk abin da ya zo daga wurin Allah duk da yana daga cikin mafiya girman al'amura, wa ashrafu anwa'ul ubudiyya, da kuma mafi darajan al'amura na bauta ga Allah. Falam yutalibu bihi al'umum, Allah bai tirsasa shi akan kowa da kowa ba, li'ajzihim anhu, saboda ba kowa zai iya ba. Wani yin rashin lafiya kamar Sayyidina Abubakar ba zai sha maka magani ba. Mu ko da mun ji kaya kaya sai mu gudu dialogue, mu ce mashin din ma a sa mana mai tsada, maganin akwai foreign shi muke so, saboda idan ba kai lafiya ba yaushe zaka iya alifin ba'u? Ai ba yawwa, muna tare. Wa mushtaquhu alaihim, ko da kuma abu ne wanda yake mai wahala ga mutane, wanda ya sanya su masu wahala akan mutane. Wa aujabathu ta'ifatun, wanda kuma aka tirsasa kan wasu mutane, kama aujabur rida bihi, kamar da aka wajabta musu yarda da Allah. Wa tahqiqu anna alwajiba fi mithli hadha almaqam huwa as-sabr. Abinda malamai suka tattake wuri suka fitar na tabbaci shine duk abin da ya zo daga gare ka wurin Allah, abin da ake so ka yi haƙuri bai da daɗi. Kun fahimci magana? Amma mutum rasuwa ba za a ce ba zai yi ƙwalla ba. Kun ga wannan ajizanci ne ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗansa Ibrahim ya rasa, kaga yana ƙwalla. Suka ce har da kai ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce eh, rahama ce. Kuma yi musu bayani ya ce innal qalba la yahzan, ba ƙarya ba ne, zuciyata tana ƙona, abun babu daɗi. Wa innal ayna la tadma, sannan kuma ido na ƙwalla, ƙwallan da kuka gani tabbas na damuwa ne. Yace wala naqulu illa ma yurdi rabb, kun ji radiyallahu anhu. Ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah ya yarda. Bi ma'ana Allah zai iya gangaro ma mutum wani abu wanda bai da daɗi, cijewa zai iya wuce wurin. To dan ya nuna wani abu na ɗan damuwa, wannan an masa uzuri. Abin da ake so da ya haƙuri har ya samu ladansa wurin Allah.
Warida mustahabbun, yarda da abin da Allah ya saukar ma mutum mustahabi ne, sunna ce, ana so kai. Wa man akramahu Allahu azza wa jal. Malam Kabir, dan ba mu kujera, muna da minti 15. Malam Nura na tare da. Wa man akramahu Allahu azza wa jalla fi hadha al-maqam, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama shi, ya mutunta shi a irin wannan matsayi, bi tahqiqir rida, wurin ya ga ya iya tabbatar da yardarsa ga Allah, to wallahi malam, faza fawzan azima. Wannan mutum ya rabauta, rabauta wanda take mai girman gaske, ƙwarai da gaske. Ta tabbata insha Allah mu ma za mu rabauta da kammala littafi ne a darasi na gaba.